Da ɗumi-ɗumi, Bello Turji ya fitar da sabuwar sanarwa.
Na farko ka ce mun zo gidan gwamnatin jihar Zamfara an ba mu kuɗi naira miliyan 30. To ni wallahi, wallahi tun da nake a duniya Matawalle bai taɓa ban naira miliyan 5 ba. Kuma ba kare Matawalle ba ne nake yi.
Matawallen Maradun tun fa yana gwamna da ana zargi ne da hannu ga matsalar bandit, ya fito ya yi bidiyo ya ce in yana da hannu a ciki, Allah ka hana mai duk abin da yake so, Allah ka mai kaza, Allah ka mai kaza. To kun ga yanzu wannan jawabin da Matawallen Maradun ya yi, ya barantar da kai ne game da harkar bandit. To bai kamata a ce kuma mu dawo muna ayyara shi, muna cin mutunci ne domin
Shi zargi wanda ba a tabbatar da shi a kotu ba, bai zama gaskiya ba. Duk mai wani zargi na je kotu, amma da sharaɗi.
To fa, al'amari dai yana ƙara rikicewa, yana ƙara rincaɓewa. Sannan bayanai suna ta fitowa daga ɓangarori daban-daban dangane da wannan fallasa da tonon silili da kunce zani a kasuwa da ke faruwa yanzu akan baƙar badakalar da ake ciki yanzu dangane da batun tsaro a Najeriya. Abubuwa da dama suna ta ƙara fitowa yayin da talakawa suke ta murna da jin daɗi akan abin da ke faruwa. Kamar yadda dai duk masu bibiyar wannan tasha ta Sabuwar Mujalla sun san farkon wannan labarin, wato batun zargi mai ƙarfi da ake wa ƙaramin ministan tsaron Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle, akan cewa ɗan ta'adda ne, yana taimakawa 'yan ta'adda, yana kuma ƙarfafa musu gwiwa akan ta'addancin da suke yi. Sannan kuma gashi da kujera babba a fannin tsaron ƙasar, wato ƙaramin ministan tsaro na Najeriya. Kenan dai ana nufin masu tsaron ƙasar su ne kuma 'yan ta'adda a zargin da ake masa. Dangane da wannan badakala da ke faruwa a Najeriya akan matsalar tsaro, a gurguje kuma a taƙaice, idan za mu ɗan taɓo muku abin da ya faru tun daga farko, kasancewar ba kowa ne ga labarinmu na baya ba, don haka a gurguje kuma kamar yadda muka faɗa a labarin baya, cewa babban malamin addinin Musulunci ɗan asalin jihar Sokoto, Sheikh Murtala Assada, shi ne kusan mutum na farko da ya fara yin irin wannan zargi mai ƙarfi akan ƙaramin ministan tsaron Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, kan cewa Bello Matawallen yana da hannu dumu-dumu akan duk ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya, duk da cewa shi ne ƙaramin ministan tsaro a ƙasar. Kamar yadda aka sani, Sheikh Murtala Assada cikin rashin tsoro da kuma tsananin ƙarfin gwiwa ya sha faɗan wannan magana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba kuma sau uku ba, ya fi so a ƙirga, kan cewa tabbas tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin ministan tsaron Najeriya na yanzu, wato Bello Matawalle, yana da hannu dumu-dumu akan ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya, inda Sheikh Murtala ya sha faɗa cewa idan Bello Matawalle ya isa ya maka shi a kotu, domin a kotu ne zai yi asalin tonon silili, zai fito da hujjojinsa ƙwarara akan duk abin da yake faɗa, wanda tun a baya Bello Matawalle yana ji yana kuma ganin duk abin da Sheikh Murtala Assada yake faɗa a kansa, amma kuma tun farko bai maka shi a kotun ba. Hakan ya sa jama'a ke ƙara gaskatawa cewa haƙiƙa abin da Sheikh Murtala Assada yake faɗa akan Bello Matawalle gaskiya ce tsantsa. To yanzu dai kamar yadda aka sani, Bello Matawalle a ƙoƙarinsa na kare kansa da wanke kansa da kuma fitar da kansa daga zargi, tuni ya maka Sheikh Murtala Assada a kotu, inda Matawalle ya ce Murtala Assada ya daɗe na masa ƙarya da ƙazafi da kuma neman ɓata suna, don haka yanzu ya gaji kuma ba zai haƙura ba sai kotu ta ƙwata masa haƙƙinsa. Wanda shi ma dama Sheikh Murtala Assadan abin da ya daɗe na nema kenan daga gurin Bello Matawallen, wato shiga kotu, domin a nan ne za a baje ta a faifai, gaskiya ta fito fili, ƙarya ma ta fito fili. Bayan wannan ne kuma wani bawan Allah mai suna Musa Kamarawa, wanda ya tabbatar da cewa ya yi aiki tare da Bello Matawalle a lokacin yana gwamnan jihar Zamfara, inda ya ce shi mai ba gwamna shawara ne na musamman, wato mai ba Bello Matawalle shawara na musamman, har sai da ya nuna wa duniya takardarsa ta ɗaukar aiki a matsayin mai ba gwamna shawara na musamman. Musa Kamarawa ya ce tabbas abin da Sheikh Murtala Assada ya daɗe yana faɗa na ta'addancin Bello Matawalle gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Har ma ya ƙara da cewa akwai ta'addanci iri daban-daban da Bello Matawallen ya yi a lokacin yana gwamna, Da shi kanshi Murtala Assadan bai san su ba. Inda Musa Kamarawa ya roƙi Sheikh Murtala Assada cewa don Allah idan za a shiga kotu, tunda dai Bello Matawallen ya riga ya maka shi a kotun, to ya kira shi kotun domin zai ba da hujjoji ƙwarara da suke tabbatar da cewa Bello Matawallen cikakken ɗan ta'adda ne, kuma yana da hannu dumu-dumu a cikin ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya, yana taimakon su Bello Turji. To yanzu dai mai gayya mai aiki, shugaba Bello Turji ya fito da kansa ya yi magana akan wannan al'amari, inda ya goyi bayan Bello Matawalle, ya kuma yi fatali da maganar Musa Kamarawa, sannan ya yi fatali da maganganun Sheikh Murtala Assada. Wato dai a taƙaice Bello Turji yana goyon bayan Bello Matawalle ne, amma dai kai tsaye bari ku ji kalaman Bello Turji akan wannan magana.
Sunan namu dai ba sai mun faɗa ba, duka wanda ya ganmu ya san dai kowa ne insha Allahu ta'ala, ya san dai Muhammadu Bello Turji ne ya sake fitowa a wannan kafa tasu wadda suke miƙa saƙonsu da kokensu zuwa ga gwamnatinmu ta Najeriya mai albarka. Idan Allah ya sa ta gyara kuma bi iznillahi ta'ala, insha Allahu ta'ala kuma za a ci gaba da zaman lafiya. Kuma idan ba a samu aka sai haka, bi iznillahi ta'ala an san dai uwaye Muhammadu Bello Turji, ba ma sai na faɗi sauran ƙudurorin ba. Na so ne isar da wani saƙo na wasu mutane da na mai da al'ummar Najeriya, rayukan mu 'yan Najeriya kamar yashi wanda ke biyo gulbi yana wucewa, haka suke mai da rayukanmu ana kashe mu. Su zo suna ta cewa kai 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 kasa akai kaza, kai kai kasa akai kaza. Na ji tsakanin wani zaune gari banza wanda bai san aiki ne ba, Murtala Asada ya maka wannan mai Matawalle ya zo ya maka wannan Murtala Asada kotu. Na ji wani zaune gari banza, wai shi ana kiran shi Musa Kamara, ya zo yana faɗi yana da wata shaida ta wata shaida. To lai Musa Kamarawa, ashe kai ka tabbatar ɗan ta'adda ne kai kenan. Ashe mun yarda da gwamnatin jihar Zamfara ta sa ka a yi sulhu tare da muwa, amma ni gaskiya magunguna cikin kashi uku da ka faɗa wallahi ƙarya kake yi mani. Na farko ka ce mun zo gidan gwamnatin jihar Zamfara an ba mu kuɗi naira miliyan 30. To ni wallahi wallahi tun da nake a duniya Matawalle bai taɓa ban naira miliyan 5 ba. Kuma ba kare Matawalle ba ne nake yi, a duniya ba wani wanda na rashin ƙamna wanda ya Matawalle, saboda lokacin gwamnatin Matawalle ko kowa bai sani ba, kai shaida ne, kai shaida ne, rana ɗaya sai da muka rufe mutum 70, mace da namiji, ƙanƙan ƙanan 'yan yara duk ga suna an jewa masu bama bamai an kashe su. A zamanin gwamnatin Matawalle aka yi muna wannan a gidanmu, ka sani. Kuma a zamanin gwamnatin Matawalle aka kama babana aka kai firzin yarin bai ci bai sha ba, kuma kai shaida ne ka sani. To wace ƙamna zama Matawalle? Amma abin da ka faɗa ni ba a amfani da sunana domin a wa wani sheri ko kuma a wa wani wata hudda. Matawalle mun tabbata an yi sulhu, kuma ni inga kake duk magana ina iya kare kaina wurin da ni da Allah ka ji ƙarrai mai girma ka Challa Halilu wanda ya baya a wannan duniya tamu ta yanzu. To yanzu nake tabbatar ma da cewa nan ka tabbata munafikin Allah. To Matawalle kenan da ya ba mu miliyan 30 ɗin kai ka riƙe su. Mun shaida ne, ka gani da ni da OECD mun je mun ga Matawalle ido, amma wallahi ni Matawalle bai ban miliyan 3 ba. Ina iya rantsewa da Qur'ani, wallahi tallahi bai ba mu ba. Amma ka zo ka ce miliyan 30, wallahi ƙarya kake, a nan ƙarya kake wannan gaban. To kuma dussa da kake magana, sulhu aka yi, aka ce an yarjejeniya ba mai sake taɓa ne, aka ba kwamitin ku na makiyaya ku sai muna dussa, kuma duk buhu abin da an ka baka nawa ni baka naira 650,000 kenan, kyauta aka baka ka dussa. Kai Alhaji Musa, ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya abin da ka sani. Wannan ba mai ɗorewa ba ce. Wannan duniya ko ban ma ita aka kashe Matawalle ba wani abun da za ka zo ka dawwama ba ne, ka fahimta ko? Abun da muke son ba mu fahimta, in 'yan ta'adda aka yi biɗa, kai Alhaji Musa, ai ubanka ake kamowa, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Mu muna da cece kucen cewa da shi da Yarima, su duk bala'in da an ka haddasa a jihar Zamfara da Sokoto a kama su su ba da labarin waye ya sare ruggagen mutane Fulani, waye ya ƙirƙiri 'yan banga, waye ya ƙirƙiri waɗanda ke kashe Fulani. Alhaji Musa Kamara, ni wa ka sani na san ka. Bari in tambaye ka, a gidanku da kake zaune, a gidanku da kake zaune Isa Local Government, a Kilomita 1 da gidanku. Baka san yammacin Ɗan Gwandi akwai mashekarar Hillani wanda ake kira Malasa ba, ubanka ya sai sai aka sare. Baka san Binga Bale ba, ubanka ya sai sai aka sare. Baka san Rai Mace ba, ubanka ya sai sai aka sare. Baka san Tusar Biri ba, duk gabati Isa ne nake wannan magana. Alhaji Musa, kuma haka ce akwai wani wanda ya kawo rikici da Zamfara wanda ya wuce uwayenku? Subhanallahi wa iyazu billahi. To lokacin da babu Matawalle a mulki, lokacin wannan shehi, wa ke ɗaukar nauyin mu? Mu fa mun zo daga Rabbil Alamin ne, ka fahimta ko? Kuma kai ka sani ba wani mutum mai ɗaukar nauyin mu. In sheri za ku yi, to mu ba a siyasa da mu, kuma ba mu tare da 'yan siyasa. Mu mun zo daga inda Allahi ne, ka fahimta ko? Ba a haɗa kai da ni a wa wani shar. Matawalle ya cuce ni kuma na bashi da Rabbil Alamina.
Hakika wasu lokutan ba a iya saurin gane gaskiya da kuma ƙarya, sai an bi a hankali, an bi a tsanaki, an yi bincike mai kyau. Kuma duk da hakan ma wasu lokutan akan yanke hukunci a bisa kuskure. Amma kuma abin da mutane ke tambaya shine, me yasa Bello Turji a matsayinsa na ƙasurgumin ɗan ta'adda yake kare Bello Matawalle? Shin hakan na nufin suna da kyakkyawar alaƙa da Bello Matawallen kenan ko kuwa? Idan kuma za a ce Bello Turji ya yi magana, ya rantse ya kuma rantsewa, to amma da yawa mutane na ganin cewa maganar Bello Turji ba abar kamawa ba ce, ba kuma abar yadda ba ce kai tsaye. To yanzu dai Bello Matawalle ya ce duk ba ma wannan ba, da masu kare shi da masu cewa shi ɗan ta'adda ne, kowa ya ajiye maganarsa. Duk wanda yake da wani zargi a kansa, to don Allah kar ya ƙasa a gwiwa ya garzaya zuwa kotu. Amma kuma Bello Matawallen ya kafa wani sharaɗi mai ƙarfi akan duk wanda ya kai shi kotun, musamman ma idan ka kai shi kotu kuma baka da hujja akan abin da kake zarginsa da aikatawa. Bari dai ku ji abin da Bello Matawalle ya faɗa da kuma sharaɗin da ya kafa akan duk wanda ya kai shi kotu. Kamar yadda Matawallen ya bayyana hakan a tattaunawarsa da shafin DW Hausa.
Shi zargi wanda ba a tabbatar da shi a kotu ba, bai zama gaskiya ba. Duk mai wani zargi na je kotu, amma da sharaɗi. Idan aka tabbatar da duk abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne a kaina, to duk abin da na aza mai na damage dole sai ya biya. To duk wanda zai yarda da wannan zargi, to ya rubuta bond, ya rubuta a rubuce yarjejeniya cewa ni na yarda da cewa duk zargin da nake wa Bello Matawalle, idan wannan zargin bai tabbata gaskiya ba ko ba ni da wata shaida mai ƙarfi wadda zan tabbatar da duk waɗanga zarge-zargen, to ni na yarda duk abin da Bello Matawalle ya sa a matsayin fansa to zan biya. Sannan kuma a yau duk buƙata ya za a yi in ba ma'aikatar tsaro, kamar na faɗa ma, yawancin su suna da hannu da yadda za a kifar da gwamnati, kuma mu ke binciken, ina cikin masu binciken. Saboda haka duk kuma sun sani, saboda duk abin da za su ƙoƙari yanzu ne ya za a yi Bello Matawalle dai ya bar ma'aikatar tsaro a kai shi ko inda za a. To suna tunanin ko na bar ma'aikatar tsaro, ai bincike zai ci gaba ko ba ni wurin.
Waɗannan zarge-zargen kun taɓa tsaya kuka yi maganar su da shugaban ƙasa? In kuma kun taɓa, misali, mai shugaban ƙasa ya gaya
Ai fadar shugaban ƙasa ta hito ta wanke duk wannan zarge-zargen, saboda ai kaga akwai jami'an tsaro waɗanda kuma ba wai sa su ma aka yi ba, su suka sa kansu, suka yi duka wani bincike da baka tunani, suka gano kawai zarge-zarge ne na 'yan siyasa, zarge-zarge ne na masu ra'ayin su ga cewa sun shigo tare da mu amma ba su da hanya. To ya za su hitowa da wannan dasisan saboda su sa man wani baƙin jini, ko kuma suna ganin zan koma in takarar gwamna, ya za a sa man abin da mutane za su sa man wani baƙin jini wanda Allah shi ke. Ko shi gwamnan da ya gade ni yana ganin sai ya yi haka yake iya samun nasara, yana ganin sai ya ɓata mun suna ka iya koma gwamna. To ni tunani na, Allah da ya bashi gwamna, shin bai yarda da Allah zai iya ƙara bashi ba in Allah ya so ya koma? Allah da ya cire ni daga gwamna, bai yarda da Allah na iya maida ni gwamna ba idan Allah ya niyyar maida ni gwamna? Tun abin da nake kira ga al'umma shine to san da wannan zargi ne. Kuma kamar da na faɗa, har gobe ina bisa ra'ayina na rantsuwar da ni na cewa idan ina da hannu ko na san masu yi ko kuma na san waɗanda ko ni ke sa a yi ko ina ɗaya daga cikin wanda ya ƙarfafa yin ta'addanci, ta ce kada Allah ba ni har yanzu ina nan. Kuma ina har yanzu ƙalubalanta shi Dauda ya fito ya faɗa ma duniya cewa ya yi rantsuwa kamar da ni gaban malamai na jihar Zamfara. Ya ce duk zargin da ya kawa Bello Matawalle ya riƙa Ƙur'ani, cewa tsakanin shi da Allah da wannan Ƙur'ani, duk abin da na faɗi akan Bello Matawalle gaskiya ne. Kuma in ba gaskiya ba ne, ya ce Ƙur'anin Allah ya kama shi ko kuma kada Allah ya ba shi lamu.
Your Excellency, abin da mutane suke cewa shine ana zargin Ka ɗauko dusa ka rarraba wa mutanen nan da ake ganin sun zo sun kashe mutane, kuma kai ka zo kana ba su abinci har suna ciyar da dabbobinsu. Mutane suna ta mamaki kuma wannan
Idan na ɗauki dusa na bada, shin na ɗauki dusa na ba su a matsayin suna 'yan ta'adda ne ba su dusa, ko a matsayin an zo an yi sulhu don a zamna lafiya aka ɗauki dusa aka ba su? Sannan dusar da aka ba su, da a bada dusa da a kashe al'umma ko a kashe mutum guda, wanda duk dusar ƙasar ga gara ka bada ta gabaki ɗaya kaf da aka kashe rayuwar mutum ɗaya.